Gaskiya gaban nan gaba ce. Eh, saboda a gidan dambe ba wasa. Ko da na san ka, ko da ƙanina kake, ko menene, in dai har ka ɓangaren Jamus kake, to sani na da kai in mun fita fili.
Sangom, barkanka da wannan lokaci.
Yauwa, Aliyu Jarida, barkanka dai.
To Sangom, da farko dai zan yi amfani da wannan dama, kamar yadda masu kallo suke kallon mu a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku firarraki da kuma saƙonni da ake kawo 'yan dambe lokaci bayan lokaci muke mika musu. Gani tare da Sangom na Bahagon Alkawoje, wanda jiya yayi dambe a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa, jiya Ladi, wanda ya daidai da 26 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki. To bayan dambenka da kai Sangom, akwai wani masoyinka ɗan ƙasar Mali wanda ake kira Awwalu Are Mali. Wannan masoyinka ne, Gurmaɗa ne zalla. Ya ce yanda kake kai dambe jiya, yawai ya ga alama za ka huce musu haushi a damben sarauta. Ya ga jiya aƙalla ka yi dambe ya kai guda biyu, kana harin na uku. Wannan Awwal Are na ɗan ƙasar Mali wanda yake ƙasar Mali ya aiko maka da ₦7,000. Ya ce da Allah in baka wannan, wai ɗan somin taɓi ne. Ya ce in baka ka ɗan sha miya kafin su ga abin da Allah zai yi in aka yi, in Allah ya sa kai ka fito a damben sarauta. Me za ka ce wa Awwal Are ɗan ƙasar Mali kafin mu ɗan tsakuro wani ɓangare kuma?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Iyayenmu na faɗin duk duniya gabaki ɗaya, masoyanmu na kudu da arewa da guru, to musamman ma Gurmaɗa. Ina wa kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. To sannan ina gaida kowa da kowa, da mutanen Najeriya da waɗanda suke basa Najeriya gabaki ɗaya. Ina wa kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba.
Awwal Are.
Awwal Are.
Ɗan Mali ba?
Ɗan Mali, na ga saƙo, na gode. Allah ya bar zumunci, sannan Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Godiya nake, godiya nake. Allah ya barka da iyayenka lafiya.
To Sangom, kamar yadda masoya jiya suka ga wasanninka, musamman dai wasan da kai jiya a gidan damben ɓamɓarewa, wanda ka yi dambe biyu, ka yi dambe da wani yaro Garkuwan Duna, ka yi dambe da Dogon Messi. Wai abin da suke tambaya, wai dambenka da Garkuwan Duna ɗin nan, wasu sun ga ka da ka, ka da ka, kuma yaron yana ta ɗaga maka ɗaya. Wai da gaskiya ta buge ka?
Da gaske ne mana, ya taɓa buge ni.
A ina ta buge ka?
A Kano, farko zuwa na a Kano ya taɓa buge ni. Lokacin nan da shi da Ɗan Mamman da Ayi Kullum su ne suka buge ni lokacin nan.
Lokacin farko farkon zuwan ka kenan.
Eh, su suka buge ni.
To wannan yaro, wai jiya damben ka da shi ɗin nan, kawai mutane sun ce wai kaman baka jin daɗin dambe da shi. Sun ga wai ka dake shi, ka daka, ka daka, duk dukan da ya kamata kai wa yaron nan ka dake shi, ya faɗi bai faɗi ba.
A'a, ba haka ba ne. Ai da ba shi ne abun hari na ba. Kawai shi na yi dambe da shi ne saboda in ɗan wane jikina, ba shi ne Yawwa, eh.
Ka ɗan wajiga jininka?
Ba shi ne abun hari na ba.
Waye abin harinka a lokacin?
Ai ni yanzu kudu banda abun hari kudu yanzu. Ai kudu ni yanzu ko mutum ya buge ni, banda wanda nake biya a kudu. Allah. Yanzu ko da zan yi dambe da kudu, kawai zan yi dambe dai iya zan yi dambe, zan tsaya in yi dambe, saboda ba wai mutum ya tsaya a buge shi ba, amma ba kamar yadda
Kana ganin kudawan babu wani abokan duka yanzu kenan?
Ko suna da, ai ba su ne abun hari na ba yanzu. Ko da suna da ƴan dambe, wanda ma suna da, amma ba su ne abun hari na.
Me yasa duk sanda aka tattauna da Sangom, a kalamun Sangom sai a ji yana cewa Jamus, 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 kamar gaba ku tafi tsanani tsakanin ku da Jamus, me yasa?
To ai tuntuni ma gabar ai ba da kudawa take ba. Da Jamus ne da Gurmaɗa tuntuni ma, tun ana dambe ma, ai ba da kudawa gabar take ba. Jamus ne. To har gobe kuma Jamus ne.
Wasu suna kallon ƙila Jamawa kamar sun muku ɓarna ne a Gurmaɗa ɗin kuɗin nan. Wasu suna ganin kamar irin su Ali Ƙanin Bello, irin su Alhassan ɗin nan sun ci muku manya-manya. A misali, bara mu zo kan ma Alhassan, kamar irin wanda kuke ganin kamar shine kamar sarkin ku a ɓangaren Gurmaɗa, shine Dogo Mai Takwasara. Ana ganin irin Buge-bugen da Alhassan ya masa, ana ganin kamar wani daga cikin abin da yake ci muku zuciya ko Gurmaɗa.
Alhassan buge-bugen da yake a Dogo Mai Takwasara, buge-buge kisa nawa ma Dogo Mai Takwasara?
Ya yi masa kisa ya kai huɗu ko biyar ko? In dai ba na manta ba.
Huɗu. To tsakanin huɗu dai da uku ya mai. To kuma don ɗaya bugi kaka, don jika ya bugi kaka nai, ai bai yi komai ba. Sannan shi Alhassan ɗin nan in ya ma Dogo huɗu, nawa dogon dogon shi ya yi mai, nawa yaron shi ya yi mai? Eh.
Wane ne yaronsa?
Dogon dogo. Ai yaron Mai Takwasara ne. To nawa ya yi wa Alhassan ne? To ai kaga mu ba wai haushi kawai dai gabar gabar ce kawai saboda mu samu abin da muke nema.
Amma misali, Sangom, wannan gaba ta tsakaninku da Jamus, wasu suna ganin cewa gabar da kawai a cikin fili ne. Kawai wani sa'in ma ana ganin ku a fili ba za a sai a ɗauka kamar abokai ne, kamar ranar da aka ganka tare da Alhassan a cikin fili kuna wasa da dariya, ranar da ku ana kashi gari za ku yi dambe. Ana ganin kamar wannan abin kamar kawai gaban ma a cikin fili ce, kamar ma yan kallo dai kuna yi ne kawai dai ku samu abin da kuke buƙata ga yan kallo. In kun haɗu a fili za a yi kamar gaba, amma idan kuma an zo waje an bar inda yan kallo suke, sai a zama kamar abokai. Haka ne?
Yauwa, haka ne mana. To ai dama duk inda ka zagaya, duk inda kake, a wanda kake tare da shi, abokin neman ka, ai ba za ka yi faɗa da shi. A gane, iya in kun shiga fili ne za ku nuna, eh, yanzu fa an shiga fili, gaba za a yi gaba. To amma kuma in an yi nema an samu an fita kuma, me ya rage bancin kuma a yi abuta? Eh.
Akwai batun da nake so ka yi wa 'yan kallo bayani, musamman 'yan kallo ɓangaren nan uku, kudu, arewa, Gurmaɗa. Wannan bayani zan so ka wayarwa da mutane kai ne, Sangom. Za ga wasu suna ɗaukar abin nan kamar do or die, wato mutuwa ko rayuwa. Bari in ƙarasa. Abin da nake nufi da mutuwa ko rayuwa, za ga wasu 'yan kallon suna ɗaukar abin kamar ba ku yanda kuke ɗaukar sa ba. Suna ɗaukar abin nan kawai kamar gaban nan har zuciya. Wai kuma yanda suke ɗaukar, 'yan kallon nan suke ɗaukar abin nan, gaban nan har zuciya, kamar ma mun haɗu da kai za mu iya yi wa juna raunuka. Kuma har a zuciyarku haka kuke ɗaukar gaban nan har a zuciyarku?
A cikin gidan dambe ba? Cikin gidan dambe ba? A cikin gidan dambe kan gaskiya gaban nan gaba ce. Eh, saboda a gidan dambe ba wasa. Ko da na san ka, ko da ƙanina kake, ko menene, in dai har ka ɓangaren Jamus kake, to sani na da kai in mun fita fili. Amma in dai mun ka shigo fili, to ban san ka ba. Wallahi ban san ka ba. Kawai a yi dai in za a yi. Allah ya ba mai rabo sa'a shi ne. Gaba kan gaba ce wallahi.
Gaba ce ta gaske.
Ta gaske gaba ce.
Ba fim ba ne. Don wasu suna cewa fim kuke shirya wa mutane.
To ai duk abin da aka ce ba ai haka ne. Amma dai wallahi gaba gaba ce. Amma in an shiga fili. Saboda ni to Allah ɗaya zai iya gane abin da a cikin zuciyata, sai ni da yake ji.
An ji jiya an shelanta wasa kai da Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda a wannan gidan dambe na Ɓamɓarewa na kusan ₦500,000. Kuma an ji ka amsa.
Sosai ma.
Yi wa 'yan kallo bayani.
Sosai ma, ai sun jiya ai. Sun ji an ce za mu yi dambe ranar Lahadi mai zuwa, kuma sun ji ya ce eh zan yi. Zan yi mana.
A shirye kake?
Sosai ma.
Kana nan zaka zauna har sai Alhassan ya zo?
Haba.
Wasu suna cewa wai a'a, wai fa tunda Alhassan ya maka wannan bugewar da wanda ana ganin tana cikin tarihinka, wanda yake ana ganin in dai ba nan gaba ba, kuma ba a san abin da Allah zai nan gaba ba. Wai Sangom yana ganin ba zai taɓa manta da wannan kisar da Alhassan ya masa a faɗin duniya ba. Ana ganin kamar yanzu fa za ka fara kama jikinka da Alhassan.
Zan fara kama jikina. To ni dama ai jiki, dama ai ba wai sake jikina na yi gare shi ba. Eh, dama duk damben da nake yi dai, ai dama duk dambe mutum ko yana ma menene, ai ba za ka saki jiki a kan shi ba. Kawai dai dambe zuwanta ne ta taho kuma ta taho kuma na karɓe ta hannu biyu. Eh, da ta zo min, Allah ne ya nuha haka za ta zo min, kuma na gode. Da ta taho min ban yi rauni ba, ban ji komai ba. Eh, to amma ni kan mura ba.
Sangom, Na taɓa tattauna da mai gidanka Bahagon Alkawoji, ina tambayar sa jarumai a Jamus, wanda a cikin jaruman nan bai lissafa da Alhassan ba, bai lissafa da Ayi Kullum ba, bai lissafa da Ali Kanin Bello ba, bai lissafa da Junior Ramadan ba. Yana ganin su a matsayin ba jarumai ba. Sangon ma yanzu yana ganin Alhassan ba jarumi ba ne a harkar dambe.
Alhassan ba jarumi ba ne.
Kamar yadda mai gidanka ya faɗa kwanaki.
Ai Alhassan ɗan dambe ne.
Ka yarda ɗan dambe ne?
Yana dambe. Ba ma batun ma a cire ma batun son kai, Alhassan yana dambe. Saboda duk wanda zai tsaya ku yi dambe yana dambe. Ni dai gaskiya, maganar gaskiya, in ni ina dambe da Alhassan ba zai tsaya ba. Saboda ba zai kawo min dambe ba. Sai dai ni in kai mai. Ka gane? Amma duk in ka kula, duk wanda yake dambe da Alhassan, Alhassan yana kai mai dambe. Ni ba za ka ba, ni bai kawo min dambe, sai dai in kai mai. To amma duk da hakan dai na san ɗan dambe ne, yana dambe.
Kun samu bambancin fahimta ko kuma in ce bambancin ra'ayi tsakaninka da Bahagon Alkawaji, da Bahagon Alkawaji ya ce bai ɗauke shi ɗan dambe ba?
Eh to, ban san abin da ya kalla can shi Bahago ya ce mai ba ɗan dambe ba ne ba. Ka gane? Wataƙila ya kalle shi can ko kwanakin baya ya kalle wani abu ko kuma a'a. To amma Alhassan ai ɗan dambe ne, ni dai na ce Alhassan yana dambe. Wai ba ma wai bugun da ya min ba, ko ba don ma bugun, ko kwanakin baya na ce ai yana dambe, yana dambe. In dun dambe ne.
An ga dambenka da Ayi Kullum da Alhassan da Junior Ramadan. Bara ma mu ajiye Junior Ramadan, Ayi Kullum, Alhassan, Ali Kanin Bello, waye kake ganin cewa ya fi iya dambe cikin su a fahimtar dambenka?
A ni kan duk cikin su ban ga wanda yake ya yi wani iya dambe ba. Saboda duka su ba dama ma shi Ali Kanin Bello, to ko shi in muna yi ba kaga shi hagu da hagu ne. Shi zai iya tsaya mu yi. Eh, amma duk cikin su babu wanda zai tsaya shi daga shi, musamman ma shi Ayi Kullum ma. Shi ko tsayawa ma baya yi mu yi dambe da shi.
Wai kuma ana ganin kamar Ayi Kullum yana cikin wanda yake baka wahala.
A ba wani wahala.
Wai an ga dambenka da shi a daidai. Yanda mutane suna cewa ka fita da kyar.
Na fita da ƙyar?
Eh.
Wanda yake sai da mun kai turmi guda ban bugai ba, bai buge ni ba. Yana muna ta zagayen fili ina bi ne. Ko nan ba sai da na kunna mai wuta sannan ma na samu na kai mai duki, sannan na samu na same shi. Eh, ai kullum ai ba ƙara ma Junior ma da Ai Kullum wallahi.
Eh, Alhassan Sangon, abu na ƙarshe, me ya saƙonka musamman ga masoyanku na duniya wanda suke ɗaukar wannan dambe kamar rai ko mutuwa?
A haka ni mana, wallahi rai ko mutuwa ne, ku riƙa haka nan inda kuke.
A su ma 'yan kallon?
Wallahi.
Su ma ka ba su umarni su riƙa rai ko mutuwa?
Wallahi haka muke wallah mu ma. To.
Kuma kai kuma ka ce min da a cikin fili ne kuke rai ko mutuwa, in kun fito waje abokai kuke.
Eh mana, to ai su ma 'yan kallo, to ai kaga 'yan
A su 'yan kallo kuma ba cikin fili suke shiga ba.
To ai kuma kaga su 'yan kallo ai abun nasu abin da ke sa yana tare da ƙalubale ne ko wani abu. Ka san wani kaman kai kana Jamus, ni ina Gurmaɗa. Ka gane? Ba za mu sa kudu yanzu ba, saboda me? Kudu su Gurmaɗa ne yanzu.
Yanzu sun haɗe da su?
Yauwa, saboda yanzu duk wai ɗan kallon kudu gaskiya masoyin Gurmaɗa ne.
Me yasa to amma haka ya zama?
Eh to, saboda yanzu suna kallo mu muna ɗan share musu hawayensu wani lokaci. Eh, ba ma wani lokacin ba, muna ɗan share musu hawayensu. To kaga yanzu musamman 'yan kallon Jamus, duk wani mai supporter Jamus ya fi kowa renin wayo. Ba manya ba, yaran. Saboda ka san ko ai ko a supporter ma akwai waɗanda suke yara ne ba manya ba, saboda meye, yaro ba ka iya ba 'yan dambe komi iyakanka ka zo ka kalle shi. Amma za ka ga zai zo ya cin ma, ya ce ma ai wane ya buge kaza, wane ya buge wane. Eh, yana ma magana walaƙanci, kai supporter Gurmaɗa, kaga ko ai ba za ka ji daɗi ba. To shine, to mu kuma kaga mu tsakanin mu in mun ka hito mu 'yan damben ba za mu zo muna maganganu irin Dambe ko wani abu wai ko a'a na buge ka ko a'a wani a'a, ba ruwan mu da wannan.
An ga kamar kuma an fara samun irin waɗannan matsalar daga cikin ku Gurma, da akwai wata yarinya da ake ganin tana yawan fitowa tana irin wannan rashin kunyar ga 'yan kallo ko kuma ga 'yan damba ma, wanda ita kuma ba 'yan damba bace. An ce matsalar ɗan damba ta ɗan damba ce. Me yasa ba kwa jawo irin wannan yarinyar kunya?
A'a, to ai duk cikin samfota ne. Ai magana da nan ma kenan. Duk cikin samfota ne. Eh. Ai akwai wani masoyin Alasa. Ba abin da bai ce mun ba. Eh? Zagi babu abin da bai yi mun ba. To saboda me? Saboda na san samfota ne, ba wai abun gaba ne. Ka gane? Yasa na share da shi.
Akwai wani kalmomi da ake gaya muku, musamman in kun fito cikin fili kun gara, daidai lokacin da kuka fito fili kuka gara wa 'yan kallo. Eh, kafin zo ga maganin ganin da supporters suke gaya muku a kafar sadarwa. Irin wannan abun da zaka ji 'yan kallo suna ce muku gawa ce, gawa ce, kuna jin zafi a zuciyanku?
To ai wannan Kano ne.
Har nan ma ana yi, kuna jin zafi a zuciyanku?
Eh, to ai duk nan ma in ka ji to da wuya in ba ɗan Kano ba ne.
Amma kuna jin zafi?
A wani zafi. To don A'a ba, A'a ba da zafi.
Ba kwa jin zafi a zuciyanku?
Ka sa kawai Allah a ranka shine. To wai wani sauran ma waɗanda wani ma samfotan ka ne, amma zai iya ce ma gawa ce. In dai a Kano ne. Wallahi saboda musamman ma da yawa ma duk wasu samfotan mu ne a Kano za su alada mun fito gawa ce gawa ce, saboda me? Sun riga sun saba. Kano duk yadda kake kowa kake sai an ce ma gawa ce.
Eh, maganganun da mutane suke gaya muku a social media, musamman wanda ba 'yan ɓangaren ku ba. Har kaga ɗan kallo ya fito ya faɗi maganganu kan ɗan dambe marasa daɗi. Shi ne muku zafi?
Yana muna zafi mana, musamman zagi. Eh, mutum ya zagi iyayena ko wani abu. To ba zan rama ba. Tsaya zan bakka da halinka.
Wani kuma da ba za ma ka gan shi ba, ƙila ba ka ma san shi ba, wani kawai za ka gan shi a kafar sadarwa ne.
Wani za ka gan shi a kafa, eh, haka ne wallahi. Wani baka san shi ba, wani kuma sai ka kuna magana ka hau ko kana live ya ka ɗauko shi a live, za ka ji kuna live, za ka ji yana zagin ka. To kaga duk wannan.
To ba sai ka sauke shi ba?
Allah ni duk wannan ba dama da ban ma sauƙi, sai dai in ina tare da samfotan mu irin yan goma, sai ka ji sun ce dalla in sauke shi. Sai in sauke. To amma ni duk zagin da zaka mun kawai, saboda ai ba kai ne gabana ba, ni ba ruwana da kai. Kai ta zagin ka ba zagin dai ba zan dai iya lokacin da ka zage ni zan ji ciwo. To amma ai ba laƙe mun zai ba.
Me burinka na Me burinka na ƙarshe, Sangom, kuma wannan tattaunawa tamu ta ƙarshe?
Kawai in bakka da halinka.
Me burinka na ƙarshe har zuwa a ce Sangom yau Sangom ya ayyana barin dambe, me burinka a dambe kafin ka bar dambe?
Cap. Ali ɗan jarida kenan. Ai yanzu ai wannan magana kawai ka bari zuwa gaba, in dai ka ga abin da ake yi sannan za ka tambaya. Amma yanzu kam a yanzu in ka ce min meye burina a dambe yanzu
Na ƙarshe ba har zuwa ka bar dambe ba?
Ai katuma.
A ƙila 'yan kallo za su so su ji.
Eh, za su zo su ji, amma ba yanzu ba wallahi, saboda yanzu ni abin da ma ke raina ba na ga Allah ya bani sa'a na cika shi ba. In ma Allah ya sa da kai da kanka za ka zo ka tambaye ni ka ce to yanzu kenan burin da nake so kenan ina so ma cimma shi kenan, za ka faɗa ka ce
Ƙila wasu su ce ƙila Sangon ƙila burinsa a ce ya buge wani babba, ko kuma a ce burin Sangon a yayi gida ko yayi iyali ko ya tara wasu motoci, ƙila ka san ƙila.
A'a, to ai Duk wannan ana fatan a same shi, ko ba haka ba? Duk wannan ana fata a same shi, kuma ai in ba bari an kai ba, in Allah ya sa yadda za a samu da yardar Ubangiji.
To masu kallo, ƙarshen tattaunawar mu kenan da Sangom na Bahagon Alkawoje, wanda a yanzu ko shi ko Dogon Dogo ko Bahagon Alkawoje mai gidansa ko Dogon Bahagon Zayyanu ko kuma Bahagon wannan Shagon Audun Tunga suke jiran fafatawa na damben sarauta da Alhassan Garkon Bahagon 'Yan Sanda, a daidai lokacin da kuma ranar Ladi mai zuwa zai fafata dambe da Alhassan Garkon Bahagon 'Yan Sanda na ₦500,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.